Idan ka ga mace kana taɓa ta tana bige maka hannu, most especially mamanta, a lokacin da kuke yin wancan al'amari ba ta bari kana taɓa mata mamanta ko kana sha mata mamanta a wannan lokacin, to gaskiya ba ta son ka. Saboda idan mace tana son ka, ba tana mace sha'awar mace yana tafiya da san da take maka ne, san mace yana tafiya da sha'awar da take maka ne. To idan ka ga mace kana taɓa ta tana bige maka hannu, ko kuma ba ta so ka kai mata hannu akan mamanta, to gaskiya ba ta son ka, balantana har ta yi sha'awanka. Sannan babu shi kan dole take rayuwa da kai. Abu na biyu kuma shine baka mata shi yadda take so. Amma definitely idan mace tana son ka, tana jin daɗin duk inda zaka taɓa mata. Idan mace ba ta son ka, ko taɓa ta kai, haushin ka za ta dinga ji da sauransu. Irin haka wanda mata suna cewa maza ba sa gamsar da su, mazan kuma suna cewa matan kuma su ne ba sa yadda suna mazan na gamsar da su. To abubuwa na faruwa kamar haka. Abu na farko shine idan ka ga mace kana taɓa ta tana buge maka hannu, wani ma zai ce in ya zo zai taɓa mata mama sai ta buga mishi hannu, ko kuma ta dinga cire hannun shi, ko kuma in ya zo sumbatan bakinta ko shan bakinta sai ta dinga ciccire fuska, ko kuma tana kakkau da kai, ko kuma in ya zo shan can ƙasa al'aura ta dinga nuna mishi ita ba ta so da sauransu, ko kuma dai irin ta yi kwanciya kamar na biri, ta yi da skaka irin gata nan dai kawai dai sai a hankali, irin cika tashi ka bani gurin nan. To har ma ka ji wata macen tana ce ma namiji, "Ka je ka koyi yanda ake abu, wannan ba haka ake yi ba, ka je ka koyi yanda ake abu." To in ka ga mace ma har ta fito duk kunyar mace har tana gaya maka cewa ka je ka koyi yanda ake yin wannan abu, to kenan ya fito ƙarara cewa abun da kake yi ba ta jin daɗin shi ne. Abu biyu zuwa uku zai iya sa mace ta dinga nuna maka cewa ba ta so ka taɓa ta, ko kuma tana kauda maka hannu. Na farko, rashin tsafta. In kaga kana kawo bakinka bakin mace tana kakkau da kai, tana yin waye waye, to ka duba tsaftan ka, baka da tsafta, baka goge baki ba, ko kuma bakin ka yana wari, ko kuma yana bashi, ko kuma ba ta jin daɗin shi kwata kwata. Na biyu shine shan mama ko kuma taɓa mama. Akwai wanda in suka zo taɓa maman mace, yadda ka san suna akuya na shan maman shi, ya dinga ja, yana wani ja, yana wani zuƙa, yana wani abu na rashin, wani ma zafi take ji in kana sha mata mamanta. So you don't expect ta dinga barin ka lokacin da aka zo ka sha mama kawai ta barka ka sha mamanta tana jin zafi. Ba zai yiwu ba. Yadda kai ma in an zo sha maka wancan abun kai tana sa maka haƙora, kana jin kamar haƙora na taɓa gurin, ba ka yadda ta ci gaba da yi ba. Kai ma haka kazalika, ita ma idan kana mata abin da ba ta jin daɗi, a ba ta ci gaba da, ba za ta bari ka ci gaba da yi ba. To wannan kenan, rashin iyawa, rashin ƙwarewa. Shi taɓa mama ko kuma shan mama akwai dabarar da ake yin shi. Wani in ya kama mama yana murza kamar yana murza screw haka, zaka ga yana murza kan maman mace kamar yana kunce noti. Ba a yin haka. Ko kuma in ya kama sha abun zafi, zaka ji mace tana jin zafi bayan an gama sha mata mama. To ta yaya za ta ci gaba da barin kana sha ba ta dinga kwaɓe ka ba? Sai ka koyi yanda ake sha. In ka ga mace tana maka haka, ba fushi za ka yi ba, tambayan ta za ka yi, "Kina jin zafi ne, ko kuma ban iya ba ne ba?" Ko kuma kai adjusting yanda kake yi. Ya wa jin daɗin ku ne, ku mazan ku ne ba ku natsuwa. Wani yana yi kamar yana yaƙi, yana yin yana tunanin wani abu, yana yi hankalin shi a wani guri yake. So ire-iren wannan abun yana kawo muku matsala, matan ku ba sa jin daɗi. Ko kuma mace ta yi haƙuri, ta haƙuri shekarar shekaru kuna tare, kullum baka yin abu cikin daɗi, baka yin abu cikin tsari, kullum ga kanan dai haƙuri take yi. To wata rana she can snap out kawai ta ce maka, "Wannan abun fa da kake yi kawai bana jin daɗin shi," ko kuma "Ka je ka koyi yanda ake yi," ko kuma ta dinga bige maka hannu, ko kuma duk sanda zaka zo ta dinga nuna maka kawai ba ta so a yi ne, saboda ba ta jin daɗi. Idan mace tana jin daɗi, babu wacce ya kai ta son a yi wannan abun, saboda daɗin take ji. Amma an ba ta ji, ta yaya za ka dinga sa za ta dinga farin ciki dan ka zo? Wani kuma wai ya sha mata al'aura, bakinka yana wari ko kuma baka iya sha ba, to ta yaya za ta bari ka sha mata? To wani zubin kuma matan ne ko kuma ba sa tsafta, kuma da feeling insecure. Wata ba ta iya, kunya take ce ta buɗe al'auran ta ka sa bakinka ka sha, tana jin babu daɗi, tana jin ba ta iya baka kallon mata guri, ko kuma tana jin cewa gurin ba shi da tsafta, ko is not hygiene enough da za ta ji cewa eh, ta yarda da kanta, tsaftanta da sauransu, ka je ka sa kanka a gurin nan. Wata kuma kawai insecurity ne, ba ta jin cewa she can do it. So akwai abubuwa da yawa idan ka ga mace. Wani kuma rashin soyayya ne. Idan ka ga mace tana buge maka hannu, ba ta son ka ne, ba ta son ka ne. Idan ka ga mace tana buge maka hannu da sauransu, tana jin cewa kawai sai a hankali.